Eh, turƙash, a yanzu dai haka wato Malam Auwal ya ɓaro babban magana a cikin ƙayataccen shirin nan mai dogon zango mai taken suna Ƙaddara, wanda mun san cewa a yanzu haka Malam Auwal ya riga da wato ya auri Maimuna. Sai dai kuma kafin ya aure ta mun san da cewa ba shi da komai, sannan kuma ya tabbatar mata da cewa ma albashin da yake ɗauka a wata 75,000 ne kaɗai. Wannan shi dalilin da yasa idan har ya taimaka wa wato ƙannensa guda biyu, sannan kuma ya cire kuɗin da zai hidindimu, lalle babu shakka gaba ɗaya abin da yake ragewa kaɗan ne. Sannan kuma matarsa ma wannan shi dalilin da yasa wato ta nemi takardar saki a wajensa, duba da ganin cewa ita tana son rayuwar jin daɗi, sannan kuma shi ba shi da kuɗi, haka zalika kuma albashin da yake ɗauka wato baya isansa. So wannan shi dalilin da yasa suka rabu da matarsa. Daga nan ne fa Maimuna ta ji cewa tana son zama da shi, duba da ganin cewa ta yaba da wato hankalinsa, iliminsa, nutsuwarsa da kuma wato sauransu. Mun san da cewa Malam Auwal daga farko yanayin yadda yake nuna babu shakka mutumin kirki ne. So wannan ma shi dalilin da yasa ya shiga zuciyar Maimuna, sannan kuma Maimuna ta kama tunaninsa. Haka zalika daga lokacin da ya bata wato wannan labari na rayuwarsa, daga lokacin ne ta fara tausaya mai. Kuma mun san da cewa a daren wannan rana ma fa Maimuna ba ta yi bacci ba, tana ta wato tunaninsa, har sai da wato mahaifiyar Maimuna ta tambaye ta shin me yake faruwa. Sannan a nan ta tabbatar da mahaifiyarta kan cewa fa Malam Auwal take tunawa, duba da ganin cewa tana jin tausayinsa. Sannan kuma fa a yanzu haka lalle babu shakka ba wai maganan taimakawa wato Malam Auwal take ba, abin da take so wato ta yi mai ya wuce taimako, duba da ganin cewa so take ta aure shi. So a nan take ta yi wa Malam Salisu magana, wanda kusan za mu iya cewa ya kasance ɗan uwansu ne, akan cewa wato ya yi wa Malam Auwal magana kan cewa tana son shi. Wannan shi dalilin da ya sa Malam Auwal wato ya zo suka gana da Maimuna, sannan kuma lalle babu shakka Maimuna ta tabbatar mai da cewa tana son shi, yanzu ya kamata su yi maganar aure. Sai dai kuma Malam Auwal already ya riga da ya bayyana mata kan cewa ba shi da wato kuɗi da zai iya aurenta a yanzu haka. Amma fa Maimuna ta ce mai wannan ba matsala ba ne, lalle babu shakka ita za ta ba da kuɗin da za a yi komai. Sai ta ce sadakin mata ya fi mai, amma kuma Malam Auwal bai yadda ba. A nan take wato Malam Auwal ya ce zai siyar da mashin ɗinsa, sannan kuma wato yana da 50,000, zai haɗa da wannan 50,000 ɗin dubu wato 200 kenan, sai ya biya sadakin. A nan take wato Maimuna ta ce mai idan har wato a addinin Musulunci ya yarda da wannan sadaki, lalle babu shakka ba matsala. So a nan take aka yi wannan aure, kuma dama already wato Maimuna ta yarda da shi ne sanadiyar yana son wannan wato ɗanata wanda aka mayar da sunan marigayi Bashir wa wannan ɗa. So wannan shi dalilin da yasa ta amince da shi sosai da sosai, kuma take son shi, yana kulawa da wannan yaro sosai. So daga lokacin da babu shakka suka yi aure, mun san da cewa Maimuna kusan ita ce ma wato ta haɗa mai kayan lefe, ba ma shi ba ne ya haɗa mata, ta siyo mai huluna, takalma, kayayyaki masu tsada. So daga nan fa ya fara sa kuma wato ya fara fitowa handsome guy da shi. Fara ganin cewa daga lokacin da ya fara sa wayannan kayayyaki da Maimuna ta siya mai, babu shakka ya fara yin kyau sosai da sosai, kuma fa ya ci gaba da zuwa wajen aikinsa. Sai dai tun daga wannan lokaci ya fara rena kowa a wajen wannan aiki, kuma idan har waje ma ba wajen aikinsa ba ne, za ku iya tarar da wato Malam Auwal ya zauna a wannan waje. So daga lokacin duk wasu mutane da yake gaisarwa, yake musu gaisuwar mutunci, ya daina gaisar da su. A taƙaice dai Malam Auwal ya riga da ya koma wato girman kai, sanadiyar yana jin cewa yanzu haka fa kamar yana da kuɗi. So wannan shi dalilin da ya sa wato ya fara wannan abu. Mun san da cewa a nan take ya bayyana wato ma'aikatan wannan waje kan cewa zai iya ma barin wannan aiki gaba ɗaya, ta fara ganin cewa ana ɓata mai rai. So bayan ya dawo gida ne ya zo ya haɗu da Maimuna, sannan kuma wato ya ce akwai wani magana da ya kamata su yi. Maimuna ta tambaye shi wani irin magana ne, sannan kuma Malam Auwal wato ya ce mata lalle babu shakka duba da ganin cewa ɓangaren kasuwanci ya karanta, yana da experience sosai da sosai a ɓangaren kasuwanci. So saboda haka tunda har akwai wato dukiyanta da kuma wato dukiyan wannan jariri Bashir, lalle babu shakka ya kamata a kama juya wannan dukiya, su ya kasance wato kuɗin nasu ne, sannan kuma shine wanda yake juya dukiyan. Kun ga kenan a yadda ya ce mata zai kasance su suna da kaso 60 na riban da aka samu, amma kuma gaba ɗaya kuɗin nasu ne, amma kuma wato riban da aka samu kaso 60 nasu, shi kuma zai iya ɗau kaso 40, ko kuma su ɗau kaso 70, shi ya ɗau kaso 30. Sai dai Mun san da cewa Maimuna tana jin sa, tana jin gaba ɗaya abubuwan da yake faɗa. So amma kuma hankalin Maimuna like bai ɗan kwanta ba, duba da ganin cewa ita ba ta so ta taɓa wato dukiyar a wannan yaro nata. Wannan shi dalilin da yasa ta siya mai kadarori, filaye, gidaje, sannan kuma wato tsuran kuɗin kuma ta juya su wato suka dawo dala. Amma Malam Auwal ya bayyana mata kan cewa bai kamata ta juya su su dawo dala ba, duba da ganin cewa dala abu ne wanda yake hawa da kuma sauka. So a yanzu dai haka ba mu san me ƙudurin Malam Auwal akan wannan sabga ba, amma mun san da cewa idan har kuɗaɗen nan fa suka shigo hannunsa za a iya samun matsala, duba da ganin cewa kuɗi sun fara canza shi, halinsa ya fara canza. In ba ku manta ba, akwai wato mutumin da yake kai shi gida a mashin ɗinsa daidai lokacin da mashin ɗin Malam Auwal ya samu matsala, wato ya ci inji. In ba ku manta ba, da yana wato wannan mutumin gaisuwar mutunci, har ƙasa yake tsugunnawa ya gaishe shi. Amma fa ina, yanzu haka Malam Auwal saboda wato girman kai da ya ɗaura wa kansa, wato baya iya gaida wannan mutumin. Idan ma ya zo, wato kawai wucewarsa yake ba tare da ya yi wa wato wannan mutumin magana ba. Sannan kuma a yanzu dai haka wato a Hajiya mahaifiyar Alhaji Bashir ta riga ta nemi wato gafaran Maimuna akan cewa ta yafe mata gaba ɗaya abin da ta yi mata, domin duk abin da ya faru laifinta ne. Wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, wato mai taken suna Ƙaddara. Za mu so ku gaya mana me ra'ayinku game da hakan, amma lallai babu shakka Malam Auwal idan har ya aikata wato irin wannan hali, so lallai babu shakka ya yi yaudara. Duba da ganin yanayin yadda aka aminta da shi sannan kuma aka wato yarda da shi. Maimuna ta aminta da shi sosai da sosai. So amma me kuke tunani? Me ra'ayinku? Za mu so ku rubuta mana wato ra'ayinku a comment section. Muna matuƙar wato godiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Sannan fa kar ku manta, akwai wato jarumin nan mai suna Abdul Sahib a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Ƙaddara. So mun san da cewa an zuba jarumai da dama, so amma dai har yanzu fa a nunnuno wato wasu jaruman ba. Wannan shi dalilin da ya sa ma wasu suke tunanin cewa kamar akwai jaruman da babu a ciki. So amma mun san da cewa daga ƙarshe fa dolen doliya zaman wato Maimuna da kuma Malam Auwal fa zai iya ƙarewa sanadiyar wato yanayin hanya da ya ɗauko. Kuma idan har yi wato ta bashi wannan kuɗaɗe, mun san da cewa zai iya ma barin gari gaba ɗaya ta neme shi ta rasa. So wannan shine abin da muke tunani. So amma ko ma me ra'ayinku, za mu so ku rubuta mana a comment section. Amma fa za mu so ku rubuta mana wato ra'ayinku ne game da Malam Auwal, game da wato yanayin canjawa da yi. Dama wato ana cewa asalin wato halin mutum baya fitowa sai idan har ya yi kuɗi. So kuma alama haka ta fara nunawa akan wato Malam Auwal ɗin. So amma kuma Maimuna ita ce abin tausayi da kuma wato ɗanta, duba da ganin cewa wannan dukiya za su shiga cikin garari idan har ta amince ta bashi a yanzu haka. Mun gode, bisalam, sai mun ƙara jami'a da ku cikin wani sabon bidiyon.